Falasɗinawa a Gaza sun marabci fursunonin yaƙin da Isra'ila ta sakwar. An kashe ma'aikatan wanzar da zaman lafiya shida a Kwango. Amurka ta dakatar da ba da fasfo ga masu ikirarin jinsi da ba na maza ko mata ba. Ɗaruruwan Falasɗinawa da yaƙi ya ɗaiɗaita da ke mararin komawa gida sun gamu da tankokin yaƙin Isra'ila da suka hana su isa gidajensu. Wasu rahotanni ma sun nuna cewa sojojin sun buɗe wuta ga fararen hula waɗanda suka yi yunƙurin tafiya muhallansu ganin yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki. Sojojin na Isra'ila dai sun tare mashigar Netzarim ce mai nisan kilomita 4 da zirin Gaza, wuri da suka mamaye kasancewar shi kusa da gabar tekun Maliya. Mai magana da yawun sojin Isra'ila Rear Admiral Daniel Hagari ya ce Hamas bata cika alkawarin da ta ɗauka a cikin yarjejeniyar tsagaita wuta ba na fara sako mata fararen hula. Dubban Falasɗinawa sun riƙa rera waƙoƙin nuna farin ciki tare da jinjina ko kuma jinjina wa Hamas a yau Asabar a yayin da suke marabtar fursunonin yaƙi da Isra'ila ta sako a yau bayan sakin sojojinta mata huɗu. Sakin nasu na daga cikin matakai da aka cima na yarjejeniyar tsagaita wuta da ta fara aiki a ranar Lahadin da ta gabata bayan shiga tsakanin da Qatar da Amurka da kuma Masar suka yi. A birnin Ramallah da ke gabar yamma da kogin Jordan an ga yadda mutane suka riƙa ɗaukar fursunonin a kan kafaɗa yayin da suke ratsawa cikin dandazon mutane da ke shewa da farin ciki. Mutanen sun shafe sa'o'i suna jiran motocin bas-bas da ke ɗauke da fursunonin kafin su isa birnin, kuma wasu sun riƙa ɗaga tutocin Falasɗinu da kuma na Hamas a bainar jama'a. An kashe ma'aikatan wanzar da zaman lafiya shida a wato a gabashin Demokradiyyar Congo a yankin da sojojin ƙasar da kuma 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda suke gwabza yaƙi a yau Asabar. Hukumomi sun bayyana cewa an ci gaba da barin wuta a yankin duk da kiraye-kirayen ƙasashen duniya ga M23 na su dakatar da kutsawa birnin Goma. Wani wakilin kamfanin dillancin labarai na AFP ya ga hayaƙi na tashi a wata motar dakarun zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a gefen titi tsakanin biranen Goma da Sake a wurin da fada ta kaure a kwanan nan. Mai magana da yawun sojin ƙasar ya ce uku daga cikin sojin 'yan ƙasar Malawi ne, sai kuma wasu 'yan Afirka ta Kudu uku a cewar wata jam'iyyar siyasar ƙasar. Birnin Goma dai na da matuƙar muhimmanci ne saboda albarkatun ƙasa da ke shimfiɗe a can, kuma akwai mutane sama da miliyan 1 da ke rayuwa a birnin. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU dai ta buƙaci a tsagaita wuta nan take kamar yadda shugabanta Musa Faki Muhammad ya buƙata, tare da kira ga dukkan ɓangarorin da ke faɗa da juna su kare fararen hula. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Amurka ta dakatar da ba da fasfo ga masu ikirarin jinsi da ba na maza ko mata ba a cewar ma'aikatar cikin gida ta ƙasar. Wannan matakin da ya biyo bayan umarnin shugaba Donald Trump ne na cewa jinsi biyu ne kawai, wato mace da namiji, gwamnatinsa ɗin ta sani. Har ila yau matakin ya bar mutane da yawa cikin ƙila wakala, musamman ma waɗanda suka miƙa takardu domin neman a amince musu jinsin da ba na maza ko mata ba a ƙarƙashin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Joe Biden. Mai magana da yawun ma'aikatar ya ce a nan gaba za a wallafa ƙarin bayani kan wannan haramcin da zai shafi Amurkawa da ke neman a rubuta musu alamar baƙin X maimakon namiji ko mace a inda ake buƙatar mutum ya bayyana jinsinsa. To dubban Jamusawa sun gudanar da zanga-zanga a babban birnin Jamus Berlin da kuma wasu biranen ƙasar a yau Asabar domin nuna ƙyama ga jam'iyyar AfD mai ƙyamar baƙi a ƙasar. Jamus dai na tunkarar babban zaɓenta a ranar 23 ga watan Fabrairun da ke tafe, kuma jam'iyyar ta AfD na ƙara samun tagomashi musamman ma a idanun matasa. A babban ƙofar birnin Berlin ta Brandenburg, masu zanga-zanga sun riƙa kunna hasken wayoyinsu da hura usur tare da rera waƙoƙin ƙyama ga jam'iyyar da ke samun goyon bayan attajirin duniya Elon Musk. A birnin Cologne ma dai masu zanga-zangar sun riƙa ɗaga ƙyallaye da ke tur da Allah wadai da jam'iyyar da kuma manufofinta, waɗanda na gaba daga cikinsu shine korar baƙi. To ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai
DW ra'ayin malamai.
Bayan da ya rantsuwar kama aiki a ranar 20 ga watan Janairu, shugaban Amurka na 47 Donald Trump ya yamutsa hazin siyasar ƙasarsa da tattalin arzikin duniya baki ɗaya, inda ya ɗauki wasu jerin matakai waɗanda suke cin karo da juna, imma a fannin shige da fice ne, ko ko a fannin tattalin arziki, ko ma dai a fannin zamantakewa ne, imma na Amurka ne, ko ko a dangantakarta da wasu ƙasashe irin su China da ƙasashen Turai, har ma dai da nahiyar Afirka ita ma dai ba a barta a baya ba. Wai shin ya kamun ludayin Donald Trump zai kasance a waɗannan shekaru 4 masu zuwa, musamman ma dai ga nahiyar Afirka da ke zama 'yar baya ga dangi a fannin tattalin arziki kuma take kan gaba wajen samar da masu shiga ƙasashen Turai har ma dai da Amurka ta barauniyar hanya? Abin da wannan shiri zai tattauna kenan, kuma muna tare da Garba Suleiman Krakol, madakin Saminaka, ɗan jam'iyyar Democrat a Amurka. Muna kuma tare da Mustapha Muhammad Dutsen ma, ɗan jam'iyyar Republican shi ma dai a Amurka. Sannan a nan zauren muna tare da sauran malamai Zainab da Abdullahi da kuma Abdulrahim Hassan. To zan fara da kai Garba Suleiman Krakol, madakin Saminaka. A iya cewa sarki goma zamani goma, zuwan Trump zai canza komai, saboda haka za a iya jira a ga sauyi kenan a fagen siyasar Amurka da zamantakewa da tattalin arziki?
Kamar yadda mai gabatarwa ya fara cewa rantsar da shi ya yamutsa Amerika da duniya baki da, to haka ne, a yamutsa Amerikan take yanzu, domin akwai cece kuce da yawa da ya jawo wanda yake a kan bakin haure, wanda ɗaya daga cikin abubuwan da ake ta ja da gwamnatinsa kenan ko kuma da administration ɗin shi na farko kenan. Na biyu, akwai doka wanda ke shekara da shekaru aru-aru a constitution ɗin Amerika, an yadda duk wanda aka haife shi a soil ɗin Amerika, wato a ƙasan Amerika, ya zama haifaffen ɗan Amerika, ɗan Amerika ne ko 'yar Amerika ne. Ya zo ya soke wannan, wanda yake jihohi da yawa yanzu sun maka shi a kotu. Sannan ya kawo wani canji wanda yake wanda suke shigowa ta kamar bakin haure ta boda ɗin Mexico, an sa sojoji dakaru da yawa su taimaka ma custom da immigration tare wannan wuri. Ta wannan a nan ba waɗansu da yawa suna ganin ya yi daidai, waɗansu na ganin bai yi daidai ba Amerikawa a zukatansu.
To amma Garba Suleiman Krakol, baka ganin wannan suka ne irin na jam'iyyun adawa, duba da cewa dukkanin abubuwan da ya alkawuran nan a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe kuma ya ɗora ne a inda ya tsaya lokacin da ya kasance shugaban Amurka na 45?
To ai abubuwan da ya alkawari a cikin gwagwarmayan zaɓe da ya yi, wanda har ya yaudari Amerikawa, daman ɗan siyasa, ba zan faɗi sunan wani ba, a Najeriya ma akwai wanda ya ce zai famfan fura in an zaɓe shi. To ina ko na kunun zaƙi bai yi ba. To wannan kenan. Yanzu shi abubuwan da ya ce zai yi da wanda bai ce zai yi ba, duk ya kawo su yana yi. Abubuwa aƙida guda kaɗan ne wanda ke da kyau na Trump a cikin wannan al'amari nashi. Su ne na farko, ko musulunci ma bai yadda ba, ko kiristaniti ma bai yadda ba, cewa namiji ya auri namiji bai yadda ba, na mace ta auri na mace bai yadda ba, kuma kowane addini ma bai yadda ba. To a wannan ko mu da ba ma jam'iyyarsa mun jajirta mushi, mun jinjina mushi. Wannan kenan. Bayan haka ya sa doka wanda yake duk likitan da aka kama shi ya barar da ciki, ya zubar da cikin da yake ya kamata a ce an haife shi, to zai ma rasa license ɗin shi. To wannan duk abubuwa ne masu kyau. Banda wannan, akwai 'ya'yan mutane 'yan makaranta, kawai yaro da ya balaga ya kai shekara 18 yana iya zama a mai da shi mace ko kuma a mai da shi namiji. To duk wannan ya hana. To in banda waɗannan, a gaya mana menene wani abin kirki a cikin al'amarin abubuwan da ya sassoke da wanda ya kawo gyara.
To Mustapha Muhammad Dutsen ma, me yasa ɗan takarar ku, ko kuma in ce shugaban Amurka na yanzu wanda ɗan jam'iyyar Republican ne, bai tsaya akan irin abubuwa da kundin tsarin mulki suka amince masa da shi ba, har yake nema ya zarta makaɗi da rawa?
To magana ta farko dai, ita dai Amerika ba ya matsa take ba. Shugaban ƙasa Donald Trump abin da yake nufi tun kafin ya zama shugaban ƙasa ya riga ya saki wannan magana yadda zai tsarar da mulkinsa. Ba wani sabon abu ne ya kawo ba. Tun yana kamfen yake faɗi. Har ya zo ya ci kuma mutane da ake kama, duk wanda ka ga ana ta kame ana ta rufe boda ka ga gaban shi na faɗuwa, to bai bi tsari ba. Amma in dai komai da kai akan tsari ka yi shi, ba ruwanka da shi, zai ruba kuma shi ba ruwanka da kai. Ai akwai dalilin da yasa ya ce zai kulla boda.
Saboda mutane da suke shigowa, miliyoyin mutane kawai, kowa da ya tashi kawai sai ya shigo ƙasar, ko yana da takarda ko bai da takarda, ko ya san inda za shi, wani ma bai san inda za shi ba, shi dai kawai ya shigo Amerika kawai. To kaga a ƙasa wacce ta san abin da take yi haka ba za ta yiwu ba.
To amma dai 'yan Amurkan ɗin na kokawa game da hannun agogo baya da yake neman mayarwa, musamman ma dai a fannin zub da ciki ga mata, musamman ma dai misali waɗanda za a yi wa fyaɗe da dai makamantansu, da kuma a ɗaya ɓangaren waɗanda suke gani kamar dai a ƙasashe masu ci gaba wani ci gaba ne, musamman ma dai na neman jinsi da kuma irin canza irin jinsi da Allah ya mutum.
Wannan magana bai da ita ta fara saukewa tun daga farko da ya hau. Ya ce kawai jinsi biyu ne, mace da namiji, ba sauran duk wa'annan sauran abubuwan da ake taka duk ya yi cancelling. Daman abin ne wanda aka creating kuma ya yi cancelling ɗin, kuma wannan bai ma ko ba ma addinin da ya da shi, ko babu wata, ya zan ce ne, babu wata al'ada da ta yadda ma da wannan gabaki ɗaya, kuma ya yi cancelling wannan. Abin da Trump yake nufi, irin in dai kana zaune legally baka da matsala, baka da matsalar takardu, to baka da problem da shi. Za ka yawon ka duk inda kake so. Ko kame da aka fara yi yanzu, ka duba ka ga mutanen da ake ɗauka, aka fara ɗauka, mutane ne wanda daman can sun fitine su, sun je kotu, sun yi crime, sun kashe mutane, wasu ƙwayoyi suke sayarwa. Su ya sa duk ya ce da a tattara su a su ƙasar su, ai ba dole ba ne kowa ya riƙe nashi. Abin da yake nihi kenan.
To Zainab Muhammad Abubakar, shugaba Donald Trump na Amurka ya ɗauki wasu jerin matakai akan ƙasashe daban-daban, musamman ma dai a fannin cinikayya, inda ya ƙara kuɗin fito ga ƙasashe kamar su Canada da Mexico da makamantansu, kuma yana son ci gaba da takun saƙa matuƙar idan ƙasashen duniya kamar ƙungiyar tarayyar Turai da wasu ƙasashe ba su bi irin abubuwa da ya shimfiɗa musu a matsayin sharaɗi na kyautata dangantaka da gwamnatinsa ba. A iya cewa ci gaba ne ko ci gaba mai haƙon rijiya ne ga ƙasashen Turai, musamman ma a wannan yanayi da suke fama da yaƙi a Ukraine inda suke fuskantar koma bayan tattalin arziki.
To ka gani ni ina kallon wannan a matsayin hannunka mai sanda ne yake waɗannan ƙasashen Turan. Lokaci ya wuce da za a ce waɗannan ƙasashen suna dogaro da Amurka ma, suna ƙarƙashin ta, sai yadda ta tsara su, sai da ta ce su yi dama su yi dama, in ta ce su yi hagu su yi hagu. Wannan kaɗai ya isa ya nuna musu cewa lokaci yayi da za su tsaya da ƙafafunsu. Lokaci yayi da za su farga da cewar shin a ina ya kamata mu tsaya, ya ya kamata mu tafiyar da rayuwarmu, tattalin arziki, batu na siyasa, ba tare da dogaro da tsaro, ba tare da an yi dogaro da Amurka ba. Tsawon lokaci ƙasashen Turai suna dogaro da Amurka abubuwa da dama, wanda yana daga cikin abubuwan da masana ke cewa shine ya kawo ƙasashe da dama irin su Jamus ga halin da take ciki yanzu na matsin tattalin arziki, na durƙushewar tattalin arziki, kuma yana ƙara durƙushewa. Ba don komai ba saboda idan aka ce ku yi, umarni ake basu. Bari baka misali, yaƙin da ake a yankin Gabas ta Tsakiya da yaƙin da ake da Ukraine. Kafin a kaddamar da wannan yaki, za mu iya tunawa zamanin Angela Merkel, wadda ta yi dogon zamani zan ce na mulki a nan Jamus. Na Jamus da Rasha abokai ne na kud da kud. Kuma ko a wannan lokacin kasancewar akwai wata kyakkyawar dangantaka tsakanin Rasha da Jamus, musamman ma wajen samar da makamashi da makamantansu, kazalika wasu ƙasashen Turai. To yanzu da aka zo aka kaddamar da yaƙi, Jamus na cikin ƙasashe da ke gaba-gaba wajen taimakawa wanda ke yaƙi da Rasha, watan Ukraine kenan, bisa ga umarnin da Amurka ta bata. Kuma dole ne saboda me suna dogaro da Amurka a matsayin wadda ke kare musu, ita ce mai kare su, ita ce mai tabbatar musu da tsaro. Yaya za a yi ƙasa da tafi kowace ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Turai ta zamanto wai tana dogaro da wata ƙasa wajen kare ta?
To amma ba kya gani cewa ba ni gishiri ne in ba kaman da, duba da cewa idan dama Rasha ta katse irin makamashi da take samarwa Jamus da wasu ƙasashen Turai, ita Amurka ta ce har yanzu din ma dai ƙarƙashin gwamnatin Trump a shirye take wajen taimakawa ita Jamus da ma dai ƙasashen Turai da irin iskar gas har ma dai da sauran ma'adanai da suke buƙata?
To baki da hanci tsakanin Jamus da Rasha, ina ga za a tafi har Amurka, ina Amurka take? Yau ko yaƙi aka ce za a kawo nan, yaƙin ba zai kai Amurka ba. Ya yi nisa da Amurka. Su suke nan kusa, su suka fi kusa da Rasha, duk abin da zai faru kuma zai faru da Rasha ne. Kuma shi kanshi shugaba Trump, idan baka manta ba, kafin a rantsar da shi ya yi alkawarin cewa zai kawo zaman lafiya a duniya, kuma ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa gaba shine kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, saboda ba abin da ya haifar banda koma baya da ya kawo tattalin arziki na duniya, kuma haka ɗin muke gani.
Abdullahi Mamman Ahmadu, an san dai Donald Trump a zamanin mulkinsa na farko bai taka kafarsa a Afirka ba, amma An riga an san cewar akwai wasu matakan da ya ɗauka na ƙaƙaba takunkumi kan wasu ɗaiɗaikun ƙasashe, duba da cewa waɗannan ƙasashe na sahun gaba na yawan 'yan ƙasarsu da ke zuwa Amurka ta barauniyar hanya. A wannan karan ɗin, ya kake hangen irin dangantakar da za a iya samu da nahiyar Afirka, duba da cewa a wannan karan ɗin ƙasa kamar Jamhuriyar Nijar ta riga dai ta datse irin amfani da wannan ƙasa da ake yi wajen jibge sojoji na Amurka a wannan ƙasa, duba da cewa kuma ga juye-juyen mulki ɗin da aka yi? Akwai wani sauyi ne da za a iya samu a dangantakar nahiyar Afirka da Amurka a yanzu?
To Muhammadu, sai in ce ba wani sauyi da za a iya samu idan aka yi la'akari da manufofin Donald Trump ga nahiyar Afirka. Na farko dai shugaba ne wanda gaba gadi yake abubuwansa kamar yadda ɗazu Zainab take cewa. Na farko kenan. Na biyu, abin da yasa ba zai yi wani abu ga nahiyar Afirka ba shine mutum ne wanda shi bai damu da nahiyar Afirka ba tun farko. A cikin jawaban ma da yake, idan ka lura a cikin yaƙin neman zabensa duk da yake ba inda ya kawo maganar cewa zai taimaka wa Afirka ko zai kawo goyon baya wa Afirka ko zai yi haka a Afirka ko zai taimaka batun ƙarancin abinci, cututtuka da dai makamantansu da ke addabar nahiyar. Saboda haka ba za a samu wani abu ba daga gwamnatin Donald Trump. Ƙarfin gwamnati, ƙarfin mulki, ƙarfin ƙasa irin Amurka shine ya zamanto tana da ido ko tana da rassa ko tana da wasu shika-shikai waɗanda ta iya bugun gaba da su a wasu ƙasashe na duniya kamar yadda take yi a yanzu. Amma gwamnatin Biden, wacce zan iya kira kamar salihar gwamnati a nan, ta zo ta kafa wannan ƙarfi a nahiyar Afirka, ta jibge sojoji a ƙasashen Sahel musamman ma a Nijar, ta kasance ba wani abin da zai faru wanda bata sani ba kuma wanda bata saka hannu a ciki ba kuma wanda bata kawo nata tallafi ba.
Amma baka gani cewa irin salon Donald Trump zai saka ƙasashen Afirka su zaburo har su riga dangantaka ta kafaɗa da kafaɗa da Amurka, duba da cewa shi Trump zai iya sakar musu mara na gudanar da harkokinsu musamman ma a fannin tattalin arziki?
Ba wani sakin mara da ake yi wa ƙasashe irin ƙasashen Afirka da irin tsarin mulki na gwamnatin Trump ba za ta yi ba ne a saki mara ma, hasali ma zai ƙara murɗe su ne, amma kuma ba tare da ya mutunta su ba. Ai kasancewar sojojinku a ƙasa ko kasancewar kuna da ƙungiyoyi ko kuna da hannu a cikin ƙasa ko a cikin yanki yana tabbatar da cewa kuna mutunta wannan yankin.
Abdulrahim Hassan, idan aka duba yadda Donald Trump yake jawo attajirai a jika, musamman ma dai wannan shi shugaban kamfanin X Elon Musk da kuma shine shugaban kamfanin kera motoci na Tesla da makamantansu, a iya cewa shugaba ne na zamani da ya dace da zamani, da kuma a nan gaba za a iya cewa Alasan barka da dukkan irin abubuwa da ya yi, musamman ma dai wannan kirkirarrar basira da ake so a bunƙasa ta yadda zai taimaki kowa da kowa har ya haɓaka tattalin arziki ya ciyar kuma da duniya gaba.
Ba ma sai nan gaba ba, Muhammadu, saboda a maganar da ake a yanzu, ƙasa da mako guda da rantsuwar kama aiki, ya zuba zunzurutun kuɗaɗe a zahiri lakadan ba ajalan ba, dala biliyan 500 a harkar AI domin a bunƙasa wannan harkar. Na biyu, kaga ya jawo Elon Musk a lokacin da rana ɗaya bayan da aka rantsar da shi, ɗaya daga cikin coin na harkar Bitcoin da ya sa wato hannun jarinsa a ciki ya yi tashin goron zabi, wanda a wannan ɓangaren kaɗai ƙasa da awa 28, 48 wannan coin ɗin ya tashi, wanda kuma ana ganin daman ɗaya daga cikin alƙawuran da ya yi zai haɓaka wannan fanni fiye da yadda ake tunani. Kaga harkar Meta, wato shi ma Mark Zuckerberg ba ƙaramin alkawari ya yi ba shekaru 2 da suka gabata tun a mulkin Biden na cewar zai bunƙasa wannan fasahar ta yadda mutane ba sa zato. A yadda misali kana magana da ɗan uwanka kuna taɓa juna da sauransu, wannan hikima ce da shi Trump ya jawo su a jiki don ganin cewar an tabbatar da waɗannan fannoni na fasaha fiye da ba a zato.
To amma ta yaya ƙasashen Afirka da ma dai ƙasashe masu tasowa za su iya amfana da wannan basirar da wannan kirkire-kirkiren da ake yi, ta yadda su ɗin ma za su iya dogaro a kai wajen bunƙasa tattalin arzikinsu?
Na farko shine shi Elon Musk ya sanar kowa ya gani a duniya cewar idan kana da ƙwarewa ta harkar ƙirƙirar web development, ya ce ko daga ina kake, ya tura link ka tura takardar ka ta neman aiki. Ya ƙara da cewa baya buƙatar certificate Ɗinka na wata makaranta ko daga inda kake. Kawai abin da ke buƙata, me za ka iya yi. Baya buƙatar daga Afirka kake, daga ƙasashen Larabawa kake, ko daga wani yanki kake. Ya faɗa, duniya ta gani, an ɗauki labaran, kuma wannan kaga alama ce ta ganin cewar Afirka in har su sun zabura suna son lallai a san su, to da tun dama aka ce ba a fafe gora ranar tafiya. Saboda haka ya kamata tuntuni sun ba da ƙarfi sosai akan horar da matasa akan wannan fannoni, ko da ba su da ayyukan da za su ba su. To ga ranar ta zo. Ɗaya daga cikin hanyoyin da 'yan Afirka da ma nahiyar za ta iya cimma moriya kenan.
To Garba Suleiman Krakol, Madakin Saminaka, mun sake dawowa gare ka. Me yasa ku a jam'iyyar Democrat ba kwa yi wa shugaba Donald Trump uzuri ta yadda tun da ya yi alkawura ne kuma ya ɗaukan makansa shekaru 4 wajen cika waɗannan alkawura, me yasa ba za ku ɗaga kafa ba tare da bashi goyon baya domin ya yi abin da ike kira ciyar da Amurka gaba?
Yo, ai wannan abubuwan da na riga na faɗa ɗazu cewa baya ma tunanin wani Afirka. Kar mu manta fa mutumin nan har suna ya kira Afirka shit hole, banana republic, menene, ba abin da bai faɗi ba. Wani daga cikin wanda ya magana ya yi magana cewa gwamnatin Joe Biden wato salihar gwamnati ce mai sassautawa duk wani bako da yake tafe daga ko ina ka fito a duniya. Wannan magana haka take, gaskiya ne. Domin ita kanta Amerika yadda ake mata kirari ana cewa Amerika tumbin giwa, kamar yadda ake cewa Kano tumbin giwa, ko da mai ka zo an fika. Amerika ɗin nan fa bakin haure ne, ko ka zo da takardar zama ko ba ka da takardar zama, ka zo ne daga baya ka samu wannan takardar, da sanyi da gumi da zafi. Haka nan wayannan bayan Allah, ko daga ina ka fito daga duniya ka zo Amerika, za ka yi aiki dare da rana, ana biyan ka kuɗin da za a biya ka. Haifaffen ɗan Amerika ko bature ba zai biya wannan aikin ba, wani ƙazantaccen aiki ba zai yi ba. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa duk wani bako in ya zo daga Afirka ko ina ne ya fi gwammace ya shiga Democrat. Dalili ko da ke so ya shiga Democrat, yana ganin takardunsa na izinin zama zai fi samu da shi da iyalinsa da sauransu daga gida ya zo da su. Amma jam'iyyar Republican ba ta da wannan tunani a zuciyarta, kuma ba su kaunan bako. Zaben da aka yi na shi Donald Trump, akwai bakaƙe dawa da suka fito, manya-manyan mutane da sanatoci da gwamnoni a cikin cabinet ɗanshi, a nuna min baki guda ɗaya, duk babu. Kuma yana da nuna bambancin launin fata, racist ne, a gaya ma kowa, ko fargaba ba na yi.
To Haji Mustapha Muhammad Dutsen ma, anya kuwa ba ku ɗibo da zafi ba duba da irin wannan caccakar da kuke sha a cikin gida da ma dai waje, kasancewa ana zargin ku da mayar da wasu saniyar ware?
To, idan muka fuskanci, in muka kalli shugaban ƙasa Donald Trump, abin da yake nufi, yana nufin cewa to me yasa kowace ƙasa ba za ta yi koyi da abin da suke ba, su ma su riƙe mutanensu? Wannan shine abin da Trump yake nufi. Shi ba yana wai korar baƙi ba ne ba wai saboda a'a, yana korar baƙi daga ƙasa su koma ƙasarsu su nuna ma ƙasarsu cewa su ma ya kamata a ce su koyi da Amerika. Me yasa kowa dole sai Amerika zai taho? Akwai ƙasashe da yawa. Akwai Europe, akwai China, akwai Russia, akwai wa, dole sai Amerika? Me yasa? Saboda ci gabansu. To kowace ƙasa yanzu, kamar misali da ya magana cewa shugaban ƙasa Donald Trump ya taɓa zagin Afirka.